Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 6. Har ya fita bai bar sakar mata murmushi ba, murmushin da ba zai taɓa gushewa daga zuciyarta ba. Murmushin da ta tabbatar shine na ƙarshe da za ta gani daga kyakkyawar fuskarsa, don ta san tabbas idan har ya faɗa abin da yake niyya ga mama, to kuwa za ta taka masa ƙatoton birki ne, wataƙila har da aikinsa a Unity Kacako. Fitar sai ba jimawa kawu ya shigo, da ka gan shi kaga wanda yake cikin ruɗani. Hansai, wani saura kwana nawa ku gama makarantar nan ne? Ya tambaya yana ƙarasowa cikin ɗakin. A hankali ta ce wata 3. Daga wata 3 an gama? Eh, an gama kawu, sai kuma shiga jami'a. Kawu ya ce akwai jami'a a Kacako ne? Ko ke ce zaki buɗe university a Kacako? Hasna ta ce a'a babu, dama mun yi da inna Kano za ni in yi. Ya kama baki cikin mamaki yana faɗin ki je Kano fa kika ce, da wani muharramin? Hasna'u ta yi shiru. Kawu ya nisa ya ce Hansai, ni ba zan takura miki ba, amma dole in miki aure yanzu. Auren da hankalina zai kwanta da shi. Don haka tun kafin sahabi ya furta neman aurenki, gara in miki aure, don ba zai iya neman wata alfarma a gare ni in hana shi ba. Har ga Allah ina son yaron, kuma ina miki sha'awar aurensa. Domin idan kika aure shi kin gama samun soyayyar miji. To amma fa ki sani, muddin kika aure shi shi kaɗai kika aura, dan jininsa da danginsa har abada ba za su so ki ba. Sannan ba za ki taɓa yin daraja a idanunsu ba. Ba za su taɓa son abin da za ki haifa ba, musamman idan ya zo a zabiya. Ban kuma isa in tsawatar ba idan wani cikinsu zai taɓa mutuncinki. To a dalilin hakan da wasu dalilai da dama, na yanke shawarar aurar da ke ga ɗan uwanki Hassan gobe goben nan ba sai jibi ba. Kafin sahabi ya dawo da ƙoƙon alfarmar da ba zan iya maida masa alkhairinsa ba. Kin ga hakan ai zai fi dama dama, tunda Hassan ɗin yanzu yana zuwa makaranta, kuma yana ɗan jin magana ta ba kamar da ba. Idan kika auri Hassan dukkan ku kuna ƙarƙashin iko na, komai zai zo da sauƙi. Sannan ‘ya'yanki suna tare da jininsu, iya wuya iya zabiya ana tare. Amma me kika gani? Don ko shi Hassan ɗin ban faɗa masa ba, sai na fara neman amincewar ki tukunna. Shi kansa wa'annan 'yan zuƙe-zuƙen da yake duk denawa zai da zarar an ɗaura masa aure nauyi ya hau kansa. Ba kuma zan miki auren dole ba. Duk magana nan da kawu yake Hasna'u bata ko motsa ba. Mutuwa mai tonan asiri. Anya da gaske kawu ƙaunarta yake? Ko kuma dai son kansa? Da saninsa zai aura mata ɗan wiwi? Don kawai Allah ya wuta zabiya ana neman yadda za a yi da ita? Ba gara gara Husaini ba ma, shi da baya shan komai kuma yana zuwa makaranta? Amma ai ya fi da sanin akwai Husaini ya zaɓar mata lalataccen ɗansa don su tare su rufa juna asiri. Ta yarda da abin da ya faɗa akan sai gaskiya ne. Ta yarda ba za ta iya zuwa jami'a ba tunda babu inna. Wannan burin ya zagonye. Dan ta san da inna na raye, ko da jan gindi sai ta kai ta Kano jami'a, ba tare da ta ji koɗar ba, ba kuma tare da ta nemi taimakon kowa ba, sai aikin ƙarfi da lafiyarta. Wasu hawaye suka gangaro daga idanunta, hawayen da ta tabbatar har abada ba za su daina zuba ba, har zuwa ƙarshen rayuwarta, in dai har ba inna ce ta dawo duniya ba. A wannan gaɓar da kawu ke son jin ra'ayinta, na eh ko a'a za ta auri lalataccen ɗansa Hassan. Ba ta da zaɓi, ba ta da wani fata, ba ta da wani saurin buri a rayuwa bayan na fatan cikawa da imani. Dama karatun shine kaɗai burinta, kawu kuma ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda ba a Kacako ba ne. Ya manta da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimi ko da a birnin Sin ne, bai kuma iyakance mace ko namiji a wajen neman ilimin ba. Da dubi kawu da ranannin idanuwanta waɗanda suke cike tab da hawaye. Ya yi zuru yana jiran hukuncinta. Kawunta mai faɗa da kowa a kanta har da 'ya'yan cikinsa. Kawunta da baya bari a nuna mata yatsa ba tare da ya karya shi ba. Kawunta ɗaya da ya rage mata a duniya, shi da bai kyamace ta ba, bai kyamaci haɗa jini da ita ba, bai kira haihuwarta da mummunar haihuwa ba. So ma yake ta haifo masa zabin shi ta kawo masa. Kawunta shaƙiƙin innarta guda ɗaya a duniya. Ya kyautu ta ce masa ba za ta iya auren ɗansa ba don yana shan wiwi? Ai ana barin halakko don kunya. Masu iya magana suka ce naka sai naka, sannan in ta saki kawu da iyalinsa, wa za ta kama? Abu ɗaya ta iya tambayar kawu a wannan lokacin da yake zaƙe da jin amsar bakinta. Kawu, karatuna na Unity fa, saura wata 3 in gama. Kawu ya ce in dan dai wannan ne da aurenki sai ki je ki ƙarasa ki dawo sannan ki tare a ɗakinki. Hassan ba zai hana ki ba. In ma ya hana zan saka kafar wando ɗaya da shi. Bayan wannan bata ƙara tambayarsa komai ba. Jin ta yi shiru ya ce kin amince ko Hansai? Ki duba hujjojina da idon basira. Ba na nufin son kai ko miki dole a cikin wannan al'amarin. Sai dan an ce ko me za ka yi ka yi shi da tsinkaye. Hasna'u ta ce kawo duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne.
Tana gama faɗin hakan ta rufe idonta kamar mai bacci. Kawu koyi ta sa mata albarka. Ya miƙe yana faɗin, gobe ki tashi da wuri ki wanka, ƙarfe 10 za a ɗaura aure. Yana ba da baya ta ji cikinta ya hautsi ne, da gudu ta sauko daga kan gadon, ta amayar da indomin da Saib ya dafa mata, sannan ta samu sa'ida. Ta kwanta a dandare ƙasa tana mai da numfashi a hankali, tana roƙon Ubangiji da ya ɗauki ranta kafin wayewar garin. Domin ta tabbata Hassan ɗan uwanta ne, amma bai ɗauke ta mutum ba, balle a kai ga zancen ƙauna ta aure. Kawu kaɗai ke santa a cikin gidan nan, sai ko Sahib Bello Mako, wanda ke santa da dukkanin zuciya da ruhi, soyayya ta fi sabilillahi daga indallah. ‘Yan uwan shi ne kawai da maman shi ba za su taɓa yadda ba. Idan haka ne ko ƙalubalen auren Hassan da na auren Sahib duk ɗaya ne, babu bambanci. Kuma hakan yake ga duk wani namiji da za ta aura. Gara ma Sahib ɗin akwai soyayya da gatan miji, wanda ya fi komai daɗi da muhimmanci ga mace, idan har bata samu ƙauna daga waɗanda suke zagaye da shi ba. Duka wannan tunani ta yi shi ne kawai don ta yi wata hoɓɓasa ta ceton kai. Ta tattara komai ta miƙa a sarki Allah, amma zaɓi ko jayayya da kawu Sama'ila ba nata ba ne. Ta bar wa Allah komai ya yi duk yadda ya ga dama da rayuwarta. Mama, daga bakin uwa. Tuƙi sai yake akan titin da zai maida shi Kano bayan ya baro Hasna'u a ƙauyen Kacako. Amma hankalinsa baya jikinsa. Tunanin ta inda zai fara yake. Ya yi alkawarin zama bango abin jinginarta. Hakan kuma ba zai taɓa ɗorewa ba sai ta hanyar aure. Kuma idan har da tausayinta yake, to yanzu santa yake. So guda ɗaya mai tsayawa a zuciya. Soyayya daga Allah, daga inda bai taɓa zata ba. Ya kuma san halin mama sarai, dosarta da maganar da ba za ta gamshe ta ba sai idan mutum ya shirya. Amma dole itan zai fara dosa. In ya so idan ta ƙi, sai ya nemi barista Ɗalha, wato aminin Alhaji Wammako, wanda ke zaune a garin Zaria. Ya so ma shirya duk kalaman da zai amfani da su wajen lallashin mama. Yana yi yana rahazal don kalaman su zauna sosai a kwakwalwarsa. Zai auri Hasna'u koma me zai faru, don ita ce uwar 'ya'yansa, ko da kuwa su ɗin duka za su kasance zabiya, ko rabi su zamo zabiya. Zai kuma kula da su har zuwa ƙarshen rayuwarsa ta hanyar zama likitan fata. Amma dole ya nemi albarka da yardar uwa. Dan mama daban take da sauran iyaye ta fannin kula da su da nuna musu soyayya. Ita ɗin nagartacciyar uwa ce mai sadaukar da komai domin su. Duk wahalar siyasa da take da faɗi tashin da take a rayuwa, don ta nema musu farin ciki ne da rayuwa mai kyau shi da ƙanwarsa. Amma kuma ya jima baya son halin mama, don kwata-kwata ta hana su alaƙa da 'yan uwan Alhaji da ke Wammako. Ba don komai ba, sai don su ɗin talakawa ne. Ga ta dai 'yar siyasa, waɗanda kowa ya san talaka shine tunƙahonsu. Amma a wurin mama, talaka ba komai ba ne face hanyar samun shugabanci. Tsakaninta da su amfaninsu a lokacin zaɓe ne kawai. Ta yi amfani da su ita da 'ya'yanta su ji daɗi, shi kuma ya ci gaba da shan ranarsa. Tun da mahaifinsu ya rasu bata ƙara barinsu sun je Wammako ba. Shi ne ma da ya fara hankali ya gama jami'a yake zuwa jefi-jefi a ɓoye yana ɗan taimaka musu. Ta ya za ta karɓi Hasna'u shine abin da ke damunsa yanzu. Bayan ya san ta daɗe da masa mata wadda take ganin ita ce daidai da shi, wato Fa'iza, ‘yar aminiyarta Sanato Ladi. Dama haka suke, sun fi son su yi aure a junansu 'yan siyasa, ko ba jam'iyyarsu ɗaya ba, don duk inda ta faɗi ya zamo sha ne. Sai dai shi kwata-kwata tarbiyyar yarinya bata masa ba, haka kuma uban Fa'izan ya fi mamansa kuɗi, don shi har ya taɓa yin mataimakin gwamna a jihar Taraba. Amma fa duk inda ake neman kyau, to Fa'iza ta kai. Kuma ya karɓe ta ne a can baya domin ba shi da wani zaɓi a lokacin. Don lokacin yana shekararsa ta ƙarshe ne a jami'a, kuma shi idonsa bai iya kalle-kallen mata ba, da hankalinsa yana ga kan ƙudurorin da yake so ya cimma a rayuwarsa. Da haka da mama ta zo masa da zancen ya aure, sai ya ce mata duk wadda ta zaɓa masa ta yi, tunda ta takura yana gama NYSC zai yi aure. Yanzu kuwa ba idon shi ne ya ƙyallo masa mace ba, zuciyarsa da ruhinsa ne. Ba kuma ya jin akwai abin da zai sa ya fasa auren Hasna'u. Idan da tausayinta kawai yake ji, yanzu ya tabbata ma santa yake. Ko Hassana ba ta son sa, shi yana son ta, kuma zai aure ta a haka. In ya so a hankali ya koya mata soyayyar shi. Dan ya san babu abin da zai ɗorar da dangantakarsu, ya kuma ci gaba da tallafa a rayuwarta, sai idan har sun yi aure. Shi bai ma taɓa jin yana son aure ba sai yanzu. Ji yake kamar ya fiffike ya gan shi a gaban mama, su yi duk wacce za su yi. Bai iso gidan ba sai yamma lis. Cikin sa'a da motar mama ya fara cin karo a cikin gidan, tabbacin ta dawo gari kenan. Bayan ya yi fakin sai da ya tsaya ya karanta addu'a, addu'ar neman rinjaye, ya ƙara rahazal ɗin kalaman da zai yi mama, sannan ya fito ya shiga cikin gidan. A falo ya tada su ita da Nusaiba, suna kallon tashar MBC 3. Mama da gilas ɗinta kamar kullum. Ya dube ta yi tasbihi a ransa, saboda kyawu da ƙuruciyar da suke tattare da ita har yanzu. Kuma ta ƙi ta ƙara aure don ka a kira su da agola. Amma shi da za ta yi auren zai fi masa kwanciyar hankali, Saboda mazan da ke karakai ne a gidansu da sunan siyasa suna damunsa. Da haka ya ƙudurce a ransa sai ya raba mama da siyasa nan in har dan su take yi, da zarar ya gama karatunsa ya samu aiki mai kyau. Idan ta Nusaiba ce tana gama sakandare ta tsaida wanda take so cikin masu zuwa janta a mata aure, ita ma maman ta yi, shi ma ya yi, a rufe harkar siyasa. Idan ta kama ma a rufe gidan Wamako ne baki ɗaya, a rufe, kowa ya je ya tara iyalinsa ya bauta Allah. Da wannan tunanin ya shiga gida. Yana shigowa Nusaiba ta silale ta bar wajen, dan ta san ta gama haɗa masa bom ɗin da zai tashi da shi yanzun nan. Ya yi sallama, amma mama ta ƙi amsawa. Ta dai jiyo ta kalle shi sama da ƙasa, kuma ta gan shi a gajiye da alama daga doguwar tafiya yake. Dan shadda jikinsa duk ta yi squeezing. Sai ta ƙara gasgata zancen Nusi da ta faɗa mata cewar budurwa yayi a ƙauye kuma zabiya. Har ma wai gidan ya kawo ta lokacin tana Abuja. Har ta yi mata kwatance da ita ce zabiyar da ya baiwa abinci lokacin da suka je Unity kace ranar Vistin. Lokacin da Nusi take gaya mata, mama ta kusa yin sabo bayan a shari'a da ta dankara. Da haka yanzu da ya shigo ya zauna a gefenta, da sauri ta matsa gefe. A kyamace ta ce, da Allah je kai wanka da soso da sabulu da Dettol, sannan ka wanke hannunka da sanitizer, sannan zan amince ka zo inda nake. Ya mata kallon rashin fahimta. Yau shi ake cewa ya je wanka kamar wani ɗan ƙaramin yaro? Ganin bai da niyyar tashi ta doka masa tsawa da ta ƙara ruɗa shi. Ka je kai wanka na ce sahib, sannan ka zo ka gaya min daga inda kake. Babu alamun wasa a cikin sautinta, da haka ya miƙe zuwa ɓangarensa. A ransa ko faɗi yake Nusi ta ja masa aiki, kuma da sannu zai sa kafar wando ɗaya da ita, sai ta gwammace bata san shi ba. Ya yi wanka ya sa farar jallabiya ta zaman gida, sannan ya fesa turare ya dawo falon. Mama na nan zaune inda ya barta har zuwa lokacin. Sai cika take tana batsewa. Ya zo ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta, a hankali ya ce, na yi yadda kika ce mama. Daga ina kake? Ta tambaya da sauri tana zaro manyan idanuwanta irin nasa. Kai tsaye babu koɗar ya ce Kacako. Ba an yi hutu ba? Sai biye shiru. Mama ta yi ƙofa ta ce sanin da dawowa daga wajen Zabiya, ‘yar ƙauyen Kacako. Sai ashe dama baka da hankali? Ashe karatunka na banza ne? Tunda kuwa bai gaya maka cewar wannan ciwon na Zabiya a cikin jini ake gadonsa ba? Kafin nan ma, zancen Fa'iza da kasa aka kai kuɗin aurenta kuma fa. Sannan ko babu Fa'iza ni Munira me haɗa da Zabiya? Kai ni tunda nake ma ban taɓa jin mai lafiyan da ya aure su ba. Haihuwa mai jaye-jaye. Yau haihuwa ta jawo min bala'i a cikin gidana da jinina. To wallahi sai ka sani, sai dai a bayan raina. Dan da ta fara kan Saib na sunkuya har ta dasa aya. Ta kuma nuna shi da yatsa tana faɗin na yi waya yanzu nan da Famsec na NYSC Kano. An canza maka PPA ɗinka zuwa asibitin Nasarawa Kano. Dama ai tun farko sai da na ce maka bana son ka je ƙauyen nan, amma ka ce min wai taimako ne. Kai ga kawaliyi sarkin taimako. Daga taimako ka kashe ni ina tsaye ko? A haifo min Zabiya cikin gidan Wamako. To bari ka ji. Idan na ƙara jin ka je garin Kacako ba ma gidan su Zabiya ba, Allah ya isa ban yafe maka ba. Sai a lokacin sai biya ɗago da sauri idansa cike da hawaye dubi mama. Mama kada ki min haka. Kada ki yanke hukuncin da zaki zo ki yi nadama. Ba a yi wa ɗa baki idan ana so ya bar abu. Mama dan Allah ki min alfarma, ki saurari kalaman bakina. Ki banni na yi wannan jihadin, ni kuma na amince ki aura min duk wanda kike so daga baya, su zama su biyu. Dan Allah mama ki taimake ni ni da Hasna'u. Mama daga ni har Hasna marayu ne, amanar Allah ne a hannunki. In ma Zabiya ta haifa ni na ji ku bar min na riƙe abina idan ku ba za ku riƙe min ba. In ya so wadda kika aura min sai ta haifa miki masu lafiya. A lokacin mama ta lailayo wani irin ashar ta yarfa masa abin da bata taɓa yi ba. Ta ce to ko kai ne Romeo dan soyayya, ko kai ne kafi kowa tausayi da taimako, ba za ka auri yarinyar nan ba. Na kuma faɗa na ƙara faɗa, sai dai a bayan raina ka auri Zabiya Abubakar. Karo na farko da ta ambaci sunansa na haƙiƙa, tun bayan sanda ta haife sa ta masa laƙabi da Sahib. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta yi ɗaki. Nusaiba da ke maƙale a bayan labule, ita ma ta maza za ta shige ɗakin, suka haɗa ido da Sahib. Aiko da mugun sauri ya bi bayanta. Tana shiga shi ma ya shiga ɗakin ya mai da ƙofar ya kulle, ya rufe ta da mukulli, sannan ya zare ɗan mukullin ya sa a aljihun wandonsa. Ya zare belt ɗinsa jikinsa har rawa yake, ya soma duka Nusaiba kamar Allah ya aiko shi. Ya riga ya tsara duk abin da zai gaya mama ta amince masa ba tare da ɓacin rai da tashin hankali ba. Amma Nusaiba ta lalata komai da tsugudidinta. Bayan sai da ya gargaɗe ta ta fita harkarsa shi da Zabiya. Nusaiba ta soma ihu tana kiran mama, amma da yake ƙofar a rufe take, mama bata jiyo ta ba. Sai da ya mata lili sai ga tana neman shiɗewa sannan ya ƙyale ta. Ya mayar da belt ɗinsa ya buɗe ƙofar zai fita, suka yi kicibis da mama. Dan sai a lokacin ta fara jiyo kukan Nusaiba. Ta yi cikin ɗakin da gudu, shi kuma ya zarmi kullum motarsa ya fice da sauri. Da wani irin mahaukacin gudu ya ja motar ya fita daga gidan har yana neman banki mai gadi.
Gudu yake ta shararawa na fitar hankali akan titin zuwa Zaria. Ya manta ma ko ƙarfe nawa ne a lokacin, saboda hankalinsa baya jikinsa. Gudu yake sosai, har motocin da yake wucewa suna masa fitila alamar zagi. Burinsa ya isa Zaria wajen aminin mahaifinsa, dan ya san shi kaɗai ne zai iya tankwara masa mama ta bar shi ya auri Hasna. Hasna'un da bata shigo rayuwarsa da sauƙi ba, dan ta shigo ne da ƙarfin gaske. Ta disar da duk sauran hasken mata daga idanunsa, dan baya jin in duniya za ta taru zai fasa aurenta. Iya abin da zai iya tunawa kenan, sai buɗe ido ya gan shi a motar asibiti ana dawo da shi Kano. Sakamakon mummunan haɗarin da ya faru a daidai garin Kura ta jihar Kano, tsakanin motarsa da wata ƙaramar Peugeot 504 da ya bugawa. Allah ya so kusa da jami'an tsaro ne, don haka suka yi gaggawa kiran asibiti. Nan take aka zo aka kwashe su jina-jina zuwa asibitin Malam Aminu Kano, wanda shi ne ya fi kusa da kan hanya. Masu saurare, labarin Hasna'u 'yar Najeriya yanzu muka fara shi, kuma ba mu taɓo komai ba, haka ba mu fara komai ba. Hasna'u tana da doguwar tafiya a gaba, kamun cikar burinta na zama cikakkiyar mutum kamar kowane ɗan adam, duk da na kasanta. Mutanenmu na da buƙatar wayar da kai akan nakasassu. Dan a sauran ƙasashen da suka ci gaba, tuni sun karɓi muhimmancin nakasassu a cikin al'umma a tsarin kundin tsarin mulkinsu da dokokinsu. Ba a isa a taɓa mutunci da lafiyar mai nakasa ba. Da haka wannan labari zai jan hankali ne ga al'umma da harshen Hausa ta hanyar wannan labari, da a samu fahimta kyakkyawa tsakanin nakasassu da masu lafiya a hulɗa ta auratayya. Kowa ya daina kallon kowa a mugun ido. Masu lafiya na kallon nakasassu ba mutane ba, nakasassu na kallon masu lafiya a marasa tausayi da rashin adalci. Ta yadda aure yanzu ya koma tsakanin nakasashe da nakasashe ne ɗan uwansa kawai. Da gaske zabiya ma mutane ne, kuma zabiya zai iya auren mai lafiya kamar kowa? Idan zai iya, menene ƙalubalen? Wasu irin hanyoyi ya kamata a bi? Tsakanin mama da Sahib, wane ne ke da nasara akan ƙudurinsa? Da gaske karatun Hasna'u ya ƙare a Unity? Hassan fa, zai dai auri zabiyar kamar yadda kawu yake so? Da gaske wata kusan tafi wata? So tari bare zai iya sadaukarwa da wani ɗan uwa na jini ba zai iya yi maka ba. Amma anya Hasna'u za ta iya tsallake auren Hassan? Yanzu ne za mu shiga labarin Hasna 'yar Najeriya gaba gaɗi, wanda aka yi masa take da kore fari kore, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, babu wani bambanci saboda nakasa. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.